Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan zuma, kashi na 11. Gyara zama Haidar ya cikin rashin nutsuwa da kuma ƙosa da tambayoyin, ya ce, "Haka ne sir. Please, can we proceed? Saboda akwai inda zan je daga nan." Laila ta faɗa don ta lura Haidar bai ji daɗin tambayar ba. Haidar mutum ne mai amsa tambaya kai tsaye, amma ta lura baya son tambaya akan sunansa. Hannu Alhaji Abdul ya miƙa Haidar, amma kuma hankalinsa na kan Laila wacce ke murmusa tana masa magana. Haidar ya miƙa fayil ɗinsa ga Alhaji Abdul, shi kuma ya ajiye a gefe, suka ci gaba da hira shi da Laila akan wata kwangila. Ba na son harkar da zai sa shige da fice na ko harƙallata da mutane yayi yawa. So a hakan ma alhamdulillah. Laila Beauty da kuma Pharmacy da Mas'ud ke riƙe da shi sun ishe ni rayuwa. Ni dai ke zan ba wannan kwangila, kuma ba zan daina miki tayinta ba, har sai kin yarda kin karɓa. Faɗin Alhaji Abdul yana buɗe babban envelope ɗin nan na Haidar. Nutsuwa ya sosai kamar ba shi ke cakalar Laila da tsokana ɗazu ba. Wasu rubuce-rubuce a jikin wata takarda kana ya miƙa Haidar. Ya ce, "You are one lucky lad, Aliyu Haidar. Za ka fara zuwa aiki rana ita yau. So an jima kaɗan, my secretary Jenny za ta haɗa ka da wanda zai nuna maka kan aikinka ko?" Kaɗa kai Haidar ya cikin farin ciki don bai ɗauka abin zai zo da sauƙi haka ba. "Thank you, sir. Na gode sosai. Thank you, Hajiya. Zan yi iyaka bakin ƙoƙarina domin in ga na yi aikina. You better do. Sign here." Bayan wasu mintuna Laila ta miƙe tsaye tana faɗin, "Ni zan tafi, zan barka a nan. Da fatan babu wata matsala ko?" "Babu komai Hajiya, na gode. Amma dai ɗan uwanki ne shi ko?" Alhaji Abdul ya tambayi Laila wacce ke saka sunglasses ɗinta. "Ɗan uwana ne, me ka gani?" "Akwai shuwa Arab Arab a tare da shi, amma kuma kamar ya haɗa ruwa da mu Hausawa. I don't know ko idona ne. Kana mini kama da wani wanda na sani, but na rasa gane waye." Shiru Haidar ya kame jikin shi guri ɗaya kamar bai ji magana da ake a kansa ba. Ba tambaya ba ce balle ya bada amsa ko da kuwa ya sani. Alhaji Abdul da Laila suka zuba masa ido suna kallon shi, wanda hakan ya sa Haidar ya ji duk ya tsargu. Dariya sosai Alhaji Abdul ya saka, wacce ta sa hankalin kowa ya dawo kan shi. Kana ya tashi tsaye miƙa Haidar hannu yana cewa, "Welcome to Lua Ventures." "Thank you, sir." Faɗin Haidar, shi ma ya miƙe tsaye suka yi musabiha. A ransa kuma yana mamakin yadda suka saka ma'aikatarsu wannan suna wanda ya tashi da shi a bakinsa. Bayan tafiyar Laila, Alhaji Abdul ya kira Jennifer ya haɗa ta da Haidar suka fita tare. Haidar bai bar ma'aikatar ba sai bayan azahar. A gajiye ya koma gida ya zauna a rumfarsu, Ammi ta kawo masa ruwa. "Ali, yaya dai?" Ta ce da shi ganin yadda ya shigo a jigace kamar wanda ya wuni yana aiki. "Wallahi Ammi, na gaji ne. Tunda na je ban zauna na huta ko na minti 5 ba." Ya ba ta amsa yana cire rigarsa ya ajiye ta a gefensa. "A hankali za ka saba. Bara na kawo maka abinci ka ci, sai ka kwanta ko zuwa la'asar ne." Bayan ya ci abincin ya dawo cikin hankalinsa, ya fara ba Ammi labarin yanayin aikinsa da kuma albashinsa. "Za su dinga bani 35,000 duk wata. Idan kuma na kai wasu watanni 5 ko 6 suka ga na iya aikin, za su ƙara min matsayi da kuma albashi. Amma ki ci gaba da min addu'a, domin ina ganin wannan aiki da na samu shine cikar burinki, wanda kika tsaya kai da fata a kai sai na yi karatu. In Allah ya yarda Haidar, kai dai ka riƙe gaskiya da amana a duk inda ka tsinci kanka. Hakan shi zai sa ka samu nasara akan duk abin da ka sa gaba." Ammi ta shafa kansa kamar wani ƙaramin yaro tana kallon sa cike da so da ƙauna. "Ammi, ki shirya, gobe za mu je gidan Hajiya Laila ki mata godiya, domin hakan ya faru ne duk ta sanadinta." Washe gari kamar yadda suka tsara suka dira a gidan Laila. Ammi dai tunda suka shiga kalle-kalle kawai take tana yi wa Aliyu magana kan gidan. Sana shiga falon Laila, Ammi ta shaƙi ƙamshin turaren wutan da ke ciki, ta ce, "Amma uwar ɗakin naka shuwa Arab ce ko?" "Ammi, dan Allah ki shiru." Shi ne abin da ya faɗa yana mai zama a ƙasa. Shiru Ammi ta yi, amma sai da ta harare shi tukunna. Ita ma a ƙasan ta zauna tana shafa lallausan kafet ɗin da ke malala a falon. Suna zama Laila ta fito daga kicin. Hannunta ɗauke da tire mai ɗauke da ruwa, juice da kuma glass cup guda biyu. "Sannunku da zuwa, sannunku." Shi ne abin da take ta faɗa tana aje tire ɗin a ƙasa. "Mama Haidar, don Allah ki tashi ki zauna a kujera." Ta faɗa tana zama a kujera fuskar ta ɗauke da fara'a.
Kar ki damu Hajiya, ƙasan ma yayi. Mama Haidar, ba za a yi haka ba. Ai ba zan ji daɗin zama a sama ba ke kuma kina ƙasa. Da haka Laila ta zamo daga kan kujerar ta zauna a ƙasa, wanda hakan ba ƙaramin mamaki ya ba Haidar da amminsa ba. Ina wuni? Laila ta gaishe ta, don kafin su buɗe baki su faɗi wani abu. To Hajiya, za a yi haka? Ke da gidanki za ki zauna a ƙasa? Ba komai Ammi. Haka kake kiranta ko Haidar? Haidar da har lokacin yana cike da mamaki ya ɗaga kai alamar e, kana ya gaishe ta. Ina wuni Hajiya, mun same ku lafiya? Ammi ma ta gaishe ta tana mai ɗan sunkuyawa kaɗan. Lafiya ƙalau alhamdulillah, kun zo lafiya, ya hidima? Lafiya lau Hajiya, ya kuma ɗawainiya da Ali, da fatan baya miki rashin hankali. Ammi! Haidar ya kwaɓi mamansa yana mata ido. Ƙarya ne, kana da hankalin ne? Ammi ta danna masa harara, kana ta mai da dubanta ga Laila wacce ke dariya sosai. Hakan ba ƙaramin burge ta yi ba, wai uwa da ɗanta ne haka. Ina ma ita ma za ta yi haka da Ummi. Aida ta fi kowa jin daɗi a duk duniyan nan. Ke shi wace ko? Ammi ta sake yin tambayar ta ta ɗazu wacce Haidar ya ƙi amsa mata. Ammi mana! Haidar ya sake kubarta yana taɓa ƙafarta. Wige hannunsa Ammi tai kana ta juya gurin Laila tana murmushi. Ni shi wace kuma Kanuri. Ta amsa mata tambayar ta, a ranta kuma tana jin Ammin ta burge ta. Ai ina shigowa gidan na ji ƙamshin turarenmu. Da na ganki kuma sai na tabbatar da haka. Oh, ke ma shi wace? Laila ta zaro ido tana ƙare mata kallo. Shigar Hausa Ammi ta atamfa riga da zani da kuma hijab, wanda wannan ba shigarsu bace ta shuwa. Sai a lokacin Laila ta ga ɗan kamanninsu da fuskar Ammi, wanda da shi suke gane junansu a cikin mutane dubbannai. Ammi bata amsa magana kai tsaye ba, illa kaɗa kai da tai, amma kuma murmushin da ke fuskarta ya ɗauke ɗif na wasu sakanni. Lokaci ɗaya kuma ta dawo da fara'arta kamar ba ita ba. Haidar da ke gefe ya kafe idanunsa akan Ammi, zuciyarsa na tafarfasa kamar za ta faso ƙirjinsa. Lokaci ɗaya ga Ammi da Laila sun ɓarke da hira da harshen Shuwa. Yadda suke karya harshe cikin ƙwarewa zai baka sha'awa, amma ban da Haidar, wanda yake jin kanshi ya fara masa ciwo nan take. Ganin da hankalinsa baya kansa yasa ya tashi ya fita daga falon, yana jin duniyar na juya masa kamar zai faɗi ƙasa. Kujerar roba ya samu ya zauna a kai, kana ya dafe kansa da hannayensa bibbiyu, yayin da tambayoyi bila adadin suka fara zarya a ƙwaƙwalwarsa. Bai san lokacin da ya ɗauka a zaune ba, sai gani ya Laila da Ammi sun fito suna dariya kamar waɗanda suka jima da sanin juna. Ya miƙe tsaye yana ƙaƙalo murmushi wanda iyakasa fatar bakinsa. Ya dubi Laila ya ce, Hajiya muna ƙara godiya, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya sai dai Allah ya biya ki. Ni ma gashi daga zuwa na ta bani turaren wuta da kuma lafaya guda biyu da turmin zani biyu. Ka taya ni godiya Haidar. Kafin ya buɗe baki ya magana Laila ta riga shi da cewa mafi mushkila Ammi, ni ce da godiya domin na ji daɗin zuwanki. Sai da suka ƙara tsayuwa na minti 10 suna yare, sannan suka mata sallama suka tafi. Haidar yaƙe kawai yake a gaban Laila, gudun kar ta gane halin da yake ciki. Amma suna fita fuskarsa ta yi daidai da yanayin da zuciyarsa take ciki. Sai da ya tabbatar sun yi nisa da gidan sannan ya dakata daga tafiyar ya tsaya. Ammi da ke binsa a baya ta zo ta wuce shi kamar bata gan shi ba. Sai dai bata yi taku uku ba ta ji muryar Haidar a dodon kunnen ta cikin muryar da ke ɗauke da baƙin ciki, takaici da kuma wani abu da za a iya kira da hope a muryarsa yana cewa Ammi, mu shi wani? Tsayawa ta yi na sakanni 10, zuciyarta na bugawa. Sannan ta ce mun gama wannan magana Haidar, ka zo mu tafi gida. Ta ci gaba da tafiya ta bar shi a gurin har ta ɓace wa ganinsa. Hawaye ne masu zafi suka sauka akan kumatunsa, kana wasu suka ci gaba da biyo su babu ƙaƙƙautawa. Abun mamaki ashe mamarsa shi wace? Kar ka ga yadda muka yi hira, wallahi abin ya burge ni. Mas'udu ya kasake yana kallon Laila tana bashi labarin Haidar da amminsa, wanda suka ziyarce ta ɗazu da rana. Baka ce komai ba tun ɗazu ina ta magana, ko dai ka gaji ne? Girgiza kai, kana ya gyara zamansa, ya dube ta tsab da dukkanin hankalinsa, sannan ya ce me yasa kike son yaron? A take fara a fuskarta ta ɗauke, ta tanke fuska kamar ba ita ke dariya ba ɗazu. Ta ce Mas'ud na faɗa maka babu wata alaƙa a tsakanina da Haidar, sai tausayawa da kuma haɗuwar jini. Bayan nan babu wani abu na daban. Kuma zan so ka daina zargina akan abin da ka san ba zan taɓa aikatawa ba. Wani zargi kenan? Ya tambaye ta yana nazarinta. Kana zargin soyayya ce a tsakaninmu mana. Wai me kuka ɗauke ni ne kai da Abul? Yarinya ƙarama wacce bata san kanta ba ko kuma abin da ya dace?
Da ba ni da hankali da tunani zan kai har wannan lokacin ban jawa kaina abin zagi a duniya ba? Idan a da ban yi ba, to kuma adalcin cewa a yanzu ma ba zan yi ba. Ta yi magana cikin ɓacin rai sosai. Daga hannu biyu Mas'ud ya yi alamar saranda, kana ya koma jikin kujera ya jinginu, ya kalle ta a lalace kamar ba shi ake yi masifa ba. Tambaya kawai na kalti, amma zan faɗa miki gaskiya ko da hakan zai sa ki fushi da ni. Ba na son yaron, kuma ban yarda da shi ba. Ba a ce dole sai wanda ka yarda da shi zan yi hulɗa da shi ba, Mas'ud. Ka gama bar maganan nan kafin raina ya ɓaci. Ta ce da shi tana mai mai da hankalinta kan TV, ta fara canza tashoshi. Bai ƙara magana ba ya tashi ya fice daga falon. Dama nata ya shigo, don haka ya koma cikin nashi. Kamar ta bi shi, amma wata zuciya ta hane ta, tana faɗa mata cewar su suke neman ta da faɗa. Me ya illa Haidar da suke ta magana a kan shi? Meye ko me zai yi? Ta yi wa kanta tambaya a bayyane bayan tafiyar Mas'ud. A daren ranar, Laila ce kwance akan gadonta tana daddana wayarta. Ta shiga WhatsApp tana kallon status ɗin mutane wanda bata cika yin hakan ba sai ta rasa abin yi. A hakan ma sai ta canka take buɗe wanda take tunanin ya saka abin ƙaruwa ko makamancinsa. Na Haidar ta shiga ta ga hotonsa ne a kai guda huɗu wanda ya yi a guri da kuma suturu daban-daban. Duba lokacin da ya sa ta yi, ta ga ashe tun da safe ya ɗaura hotuna. Yanzu da wannan ake tunanin za ta yi soyayya? Yaro ɗan shekara 29 wanda ta ba shekaru 11. Ina ma za ta fara tunanin soyayya da shi? Me suka ɗauke ta ne? Bata ce ba shi da kyau ba, bata ce ba shi da ilimi ba, kuma bata ce ba shi da hankali da natsuwa ba. Amma tazarar shekarun da ke tsakaninsu kaɗai ta isa ta hana irin wannan tarayya a tsakaninsu. To wai shin ba sa ganin jimawa da ta yi a zaune babu miji ne? Me yasa suke tunanin za ta yi soyayya a yanzu bayan ko a da da take cikin ƙuruciya ba ta yi ba? Dariyar takaici ta tana kaɗa kai. Kamar sun raina min hankali ne. Shi ne abin da ta faɗa ta kashe wayar gaba ɗaya ta kwanta bacci. Awa 3 da haka ta tashi a firgice dalilin mafarki da ta yi. Mafarki ba na tsoro ko fargaba ba. A'a, mafarki tai tana tarayya da mutum wanda har lokacin fuskarsa na yawo a idanunta. Ya Allah, kar ka jarabe ni da haka. Allah ka rufa min asiri ka suturta ni. Wannan wani irin ƙazamin mafarki ne? Ta faɗi tana fashewa da kuka mai sauti. Monday, Haidar ya fara zuwa aiki kamar yadda Alhaji Abdul ya faɗa masa. Tuni kuwa ya bar aikinsa na da, ya bar Nasir da sauran abokan aikinsa cikin kewarsa. Sati ɗaya da fara zuwan shi ya saba da aikin. Ƙarfe 7:30 na safe za ta same shi a ofis babu fashi. Daga nan kuma za su tashi ƙarfe 2 na rana ya dawo gida sai kuma wata safiyar. A cikin satin babu abin da ya sake haɗa shi da Laila na magana balle aiki. Haka kawai jiya yana kewarta, yana son ganinta, domin ba su taɓa daɗewa har haka ba bai kai mata aika daga shago ba. Ranar Juma'a bayan ya taso daga sallah ya dawo gida yana zaune a rumfarsu yana kallon wayarsa. Hoton Laila ɗaya da yake da shi yake ta kallo yana tunaninta a ransa. Ame ta fito daga ɗakinta ita ma ta zauna, amma babu wanda ya magana a cikinsu. Ta ranar da suka bar gidan Laila har yau magana mai yawa bata ƙara shiga tsakaninsu ba. Sai dai duk safiya Haidar zai gaishe ta, sannan idan tana buƙatar wani abu za ta mishi magana ya kawo mata. Tashi ya zai shige ɗakinsa Ami ta kira sunansa. Ali, kai zaman da muke haka yana maka daɗi? Ya yi shiru yana kallon ƙasa. Ita ta masa laifi, amma ita ke dawo da laifin kansa idan ya nuna fushinsa. Kar dai ka manta, duk duniya baka da kowa sai ni. Saboda kin ki faɗa min sauran mutanen ne, Ami. Amma zan jira har lokacin da kika ga ya dace ki sanar da ni. Ko a yanzu kin shirya faɗa min? Ya jiyo da dubansa gare ta, hawa yana taruwa a idanunsa. Tashi ta ranta a ɓace ta shige ɗakinta ba tare da ta ce da shi komai ba. Ba yau ba kenan, ya furta a hankali sannan ya shige nasa ɗakin. Hawayen da ya tara a idonsa ya shanye, amma shi kaɗai ya san yadda zuciyarsa take zafi tana a zalzalarsa. Ko minti 2 bai yi a ciki ba ya fita daga gidan gaba ɗaya. Kai tsaye kantinsu ya je, ya samu abokan aikinsa a da, suka gaggaisa cikin raha, ana cewa ya yi kuɗi yana ta dariya. Lokaci ƙanƙani ya nemi damuwarsa ya rasa, dalilin ganin shi da ya cikin jama'a kamar yadda yake muradi. Bayan kowannensu ya koma bakin aikinsa, ya rage daga Haidar sai Nasir a gurin biyan kuɗin kaya. Me yake damun ka ne mutumina? Nasir ya tambaye shi yana nazarinsa. Ba komai. Anya kuwa, ka ga yadda ka shigo kuwa fuska a haɗe? Dama ya kake so in shigo?
Haidar ya tambaye shi yana hararsa. Dariya Nasir ya bugi kafaɗa abokin nasa, suka ci gaba da hirarsu kamar yadda suka saba. Nasir da Haidar abokanan juna ne tunda suka haɗu a jami'a aji ɗaya. Ko da suka gama makaranta sai samun aiki ya musu matuƙar wahala, kasancewa su 'ya'yan talakawa. Suna zaman buga-buga wani maƙocin su Nasir ɗin ya buɗe wannan supermarket ɗin ya ɗauki Nasir aiki. Shi kuma ganin har lokacin abokin nasa na zaman kashe wando, sai ya roƙi ogan nasu da ya ba Haidar aiki, kuma aka ci nasara ya ɗauke shi. Ina uwar ɗakin ka ne? Tana nan, yau kusan kwana 10 kenan ba mu haɗu ba. Kuma abin mamaki bata ƙara kirana ba ta ranar da ta kai ni ma'aikatar. Tun da ka ji shiru, ai kai sai ka je ka gaishe ta, domin su manyan na wani lokacin manta suke da kashinmu. Ka ci gaba da biyayya kawai mutumina, kaya gira banka. Murmushi kawai Haidar yana kallon abokin nasa yana wani tunani na daban. Da haka aka kira sallar la'asar suka fita zuwa ɗan ƙaramin masallacin da ke haɗe da kantin nasu. Suna idar da sallah Haidar ya miƙe tsam ya fita daga masallacin, ya tara a caɓa yana caka kai ni Jakara. Yana shiga cikin gidan ya hango Abul a tsakar gida, shi da wani babban mutum wanda yake zaton ƙanin Laila ne da ke zaune a gida. A take ya ji kamar ya koma, amma da ya isa gurinsu, don ba zai tafi ba sai ya gaisa da Laila kamar yadda ya niyya tun farko. Ganin mugun kallon da Abul ke aika masa ya sa ya mai da hankalinsa kan Mas'ud, wanda nashi kallon da ɗan sassauci. Sallama ya musu, Mas'ud ya amsa suka yi musabiha. Ko da ya miƙa Abul hannu ƙin karɓa kamar bai gani ba, ran shi a ɓace. Dukansu suka yi shiru, babu wanda ya kula shi, kuma ba su ci gaba da taɗinsu ba. Haidar ya ji kamar ya nutse ƙasa ko ma ya ɓace, domin a take gane mutanen gidan ba sa buƙatar ganinsa. Na Allah, Hajiya tana ciki ne? Ka ji ko Uncle Mas'ud? Uban me zo yi gurinta? Ka fita mana daga gida tun kafin na maka abin da baka yi zato ba. Abul, ban ce kar kai magana ba? Mas'ud ya daka mishi tsawa. Ya yi shiru amma bai daina aika Haidar mummunan kallo ba. Ba kai waya da ita ba ne cewa za ka zo? Mas'ud ya tambaye shi ba tare da ya amsa tasa ba. Ya girgiza kai ce a'a, kawai na zo gaishe ta ne. Tana ciki ne? Ya sake tambaya yana gyara tsayuwarsa cikin dakewa. Haidar, ya jiyo muryar Laila a bakin ƙofar shiga falonta. Saurin ɗago kai yana kallonta yayin da ita ma shi take kallo, amma fuskarta babu ɗigon walwala. Sai ya ga kamar ta rame kaɗan. Na'am Hajiya, dama na zo gaishe ki ne. Ya juya gare ta yana murmusawa. Sai ka gaishe ta a nan ka yi tafiyarka, faɗin Abul, duk da cewa Mas'ud ya kwaɓe shi ɗazu. Abul, ba na son rashin kunya, zan ɓata maka rai wallahi. Haidar, bismillah shigo falo, ta ce da shi tana matsawa ciki. Kaltu ku gaisa a nan. Ba za mu gaisa a nan ɗin ba. Haidar, ka shigo na ce. Wannan karan ranta a ɓace ta yi magana tana aika masa harara dukkansu. Haidar da ya kasa gane laifin me ya musu, sannan me yasa suke mishi haka, ya ja tunga ya tsaya yana girgiza mata kai. Ina wuni? Ya ce da ita yana ƙaƙalo murmushi. Jikinta ya sanyi domin ta san ya gane cewa ba a san ganinsa ne kurum. Lafiya lau Haidar, ya sabon aikin? Ya Ammi? Bayan sun gama gaisa ya tsaya kallonta ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Wannan karan Laila ce ke sauke idanunta ƙasa domin idan ta kalli ƙwayar idanunsa tana tuno da mafarkin da take yawan yi. Shi ma Mas'ud ya zuba musu ido. Abul kuma da ke gefe harara yake ta aika Haidar ta ko'ina. Kana ce malam ka tafi tun da kayi abin da ka zo yi. Idan kuma na ce ban gama abin da ya kawo ni ba fa. And ya tsare Laila da ido wacce har lokacin ta kasa tsaya ta kalle shi na sakan biyu kyakkyawa. Laila, ina son ki. Ina ƙaunar ki. Don Allah kar ki ga ƙanƙantar shekaru na ki ce za ki guje ni akan haka. Wallahi Laila, kullum da tunaninki nake kwanciya kuma da shi nake tashi. Ki tausaya mana kar ki kore ni har sai kin ji me yake cikin zuciyata tsawon lokacin da muka ɗauka tare. Ƙwaya ka sha ko wiwin da ta yi expire Haidar? Me kake tunani haka aikata hakan? Nasir ya ƙarasa magana yana riƙe kansa cikin mamaki da kuma tsoro. Haidar da ke zaune kan benci a sto ɗin kantin ya yi shiru bai magana ba. Ƙanƙarar ruwan da ke hannunsa ya canza guri daga kumatunsa zuwa gefen bakinsa inda ya kumbura yake jini. Kana ji ina tambayar ka, kana cikin hankalinka kuwa? Wannan lokacin Nasir cikin ɓacin rai ya magana kamar zai kife Haidar da mari. I don't know man, ni ma ban sani ba. Waye da ke ka? Ƙaninta. Sai aka yi yaya? Kawai ta shiga ciki ta banna da su. Shi ne ƙanin nata ya jawo ni ta kwalar riga ta har ƙofar gida ya hankaɗa ni.
Na faɗa a ƙasa na fasa bakina. Sai kuma aka yaya. Shi ne na taho nan. Ba ka da hankali, Haidar. Na gode. Da haka ya tashi yana ɗan gisa zai fita daga sto ɗin. A haka za ka fita? Ka ga wuyan rigarka a yage, ga kumatunka da bakinka a kumbure. Ka zauna sai mutane sun watse kafin ka tafi. Don ba zan iya musu ƙarya ba in suka tambaye ni. A tunaninka zan damu ne? Kana zaton a duniyar nan akwai wani abu da zai faru a rayuwata ya girgiza ni? Wallahi babu wannan abin. Idan kana neman mutumin da rayuwarsa take cikin garari, ka same ni. Domin har yau ban san ubana ba, ban san danginsa ko kuma wani daga cikin dangin mahaifiyata ba. What? Ƙwarai Nasir, na maka ƙarya cewa kurciya aka yi wa mahaifiyata don na ɓoye sirrina. Amma a zahirin gaskiya ni kaina ban san wane ne ni ba. Don haka ban damu da duk wata magana ta mutane ba, saboda ban ɗauke ta a bakin komai ba. Na gode da ƙanƙara. Da haka ya fita ya bar Nasir baki buɗe, domin bai taɓa kawo hakan a ransa ba. Shi da kansa yake nemo maganin karya sihiri ya ba wa Haidar, wai Ammi ta yi amfani da shi, duk a cikin taimakon Allah ya sa ta yarda su koma gida. Ashe shi kansa bai san mutanen da yake kiran sunansa yana faɗa masa cewa su danginsa ba ne? Tarƙa shi. Wannan fa shi ne ana wata ga wata. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.